Assalamu alaikum masu sauraro, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai suna Kunnen Kanawa. Tashar da ta saba kawo muku labarai akan dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Ga kanun labaran. Za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a Gaza. Haka zalika, fadar shugaban Najeriya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar yana ƙyashi tare da baƙin ciki da matsayin Shugaba Bola Tinubu na shugaban ƙasa. Za ku ji cewa gwamnatin Kwara ta ce dukkan ma'aikacin da bai yi rijistar jiha ba, ba za ta ba shi albashin ƙarshen wannan watan ba. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, tun a farko za ku ji cewa Donald Trump ya tattauna da Shugaba Putin na Rasha kan yaƙin Ukraine. Za ku ji cewa ƙasashen Musulunci sun fara taro kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza da Lebanon a Saudiyya. Haka zalika, harin Rasha ya kashe aƙalla mutum shida da jikkata 21 a Ukraine. Za ku ji cewa Faransa da Birtaniya za su baiwa Ukraine cikakken goyon baya domin daƙile cin zarafin Rasha. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaba Bola Tinubu na cikin manyan shugabannin da suka isa Riyadh, babban birnin Saudiyya, domin halartar taron ƙoli na ƙasashen Musulmi da Larabawa. Tinubu ya samu tarba daga tawagar gwamnatin Saudiyya ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnan Riyadh, Mohammed Abdulrahman. Shugaba Tinubu a bayanin da ya yi a gaban taron ya yi kira da a kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a Gaza, inda ya gargaɗin cewa an kwashe lokaci mai tsayi ana wannan rikici kuma hakan ya haifar da wahalhalu da ba za su ƙirgu ba. Kazalika ya nuna damuwa kan matsalar kayan agaji a rikicin na Gabas ta Tsakiya, inda ya ƙara da cewa a matsayinmu na wakilai daga ƙasashen da suke mutunta adalci da mutuncin ɗan adam da kuma kare rayukan mutane, muna da aikin da ya rataya a kanmu na ganin an ɗauki matakan dakatar da rikicin cikin gaggawa. Bai kamata a ce ana suka ba tare da wani dalili ba, dole ne duniya ta yi ƙoƙarin kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a Gaza. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar yana ƙyashi tare da baƙin ciki da matsayin Shugaba Bola Tinubu na shugaban ƙasa, muƙamin da ɗan takarar jam'iyyar na PDP na muƙamin a shekarar 2023 ta ce yake ta faman nema sau shida har yanzu bai samu ba. Fadar shugaban ta soki Atiku ne saboda shawarar da ya bayar ta sauye-sauyen tattalin arziki da matakan yaƙi da cin hanci da rashawa a wani saƙon Twitter da ya sanya kwana-kwanan nan. Wani saƙo da ya fito daga fadar shugaban ƙasa, wanda mai ba wa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru ya ce, bayan da Atiku ya sha kaye a zaɓen shekarar 2023 a hannun Tinubu, ya fi mayar da hankali kan zagon ƙasa ga Shugaba Bola Tinubu, maimakon mayar da hankali kan matsalolin jam'iyyarsa. Sanarwar ta ƙara da cewa maganganu da shawarwarin da Atiku yake bayarwa a kan tattalin arziki sun nuna tsananin rashin fahimtar da ainihin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki, abin da sanarwar ta ce shi ne jagorancin Shugaba Tinubu ke magancewa. Gwamnatin Kwara ta ce dukkan ma'aikacinta da bai yi rajista ya samu lambar hukumar rajistar mazauna jihar ba, ba zai samu albashin watan nan na Nuwamba ba, ko kuma alawus. Gargaɗin na ƙunshe ne a wata sanarwa da Kwamishinan Kuɗi ta jihar Dr. Hauwa'u Nuhu ta fitar mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta a Ilori, inda ta buƙaci dukkanin ma'aikatan na gwamnatin da su tabbatar sun yi rijistar ba tare da ɓata wani lokaci ba. Kwamishinar, wadda ta ce tun a watan Yulin aka fara rijistar, ta ce gwamnatin jihar ta ɓullo da tsarin ne domin tattara bayanai a kan dukkanin mazauna jihar, domin inganta tsare-tsare da gudanar da ayyuka da tabbatar da lafiyar jama'a da sauran muhimman abubuwa. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Donald Trump ya tattauna da Shugaba Putin na Rasha kan yaƙin Ukraine.
Ofishin yaƙin neman zaɓen Donald Trump ya ce ba zai yi tsokaci ba kan rahotannin da ke cewa Donald Trump ɗin ya tattauna da shugaban Rasha ta wayar tarho bayan nasarar zaɓen da ya samu. Jaridar Washington Post ta ce a zantawar Trump ya yi gargaɗi ga Putin kan batun yaƙin Ukraine tare da sanar da shi ƙarfin sojojin Amurka a Turai. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ya yi iƙirarin kawo ƙarshen yaƙi a ranar da zai karɓi ragamar mulki, sai dai bai yi bayanin hanyoyin da zai bi ba. Ƙasashen Musulmi sun fara taron kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza da Lebanon a Saudiyya. Ƙasashen Musulmi da Larabawa wanda Saudiyya ke karɓar baƙunci domin tattauna batun yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza da hare-haren da take kaiwa Lebanon. Ministan harkokin wajen na Saudiyya Yarima Faisal shi ya shugabanci taron share fagen na ministocin, wanda ya shirya ajandar da za a tattauna bayan da gwamnatin ƙasarsa kira taron ƙolin don bincike kan rikicin Isra'ila da Hamas a Gaza da kuma na Hezbollah a Lebanon, inda yanzu taron ke gudana a Riyadh. Taron na yanzu, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Saudiyya ta fitar, zai ɗora ne a kan abubuwan da aka tattauna a taron da shugabannin ƙasar Larabawan da Musulmi suka yi a babban birnin na Saudiyya a shekarar da ta wuce. Haka kuma taron zai mayar da hankali sosai wajen samar da tabbatacciyar hanya da za a bi domin kawo ƙarshen yaƙi na Gaza da kuma na Lebanon, kamar yadda Saudiyya ta sha alwashin yin dukkan abin da ya wajaba don cimma wani buri. Harin Rasha ya kashe aƙalla mutum shida da jikkata 21 a Ukraine. Mutum aƙalla shida ne suka mutu, wasu 21 kuma suka ji rauni a wasu hare-hare na baya-bayan nan da Rasha ta kai ta sama a Ukraine. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce aƙalla mutum bakwai ne da suka haɗa da yara suka jikkata bayan da wani makami mai linzami ya faɗa wa wani gida a birnin da ke tsakiyar ƙasar. Shugaba Zelensky ya ƙara yin roƙo na makamai daga ƙawayen ƙasar tasa tare da neman ƙasashen duniya kan su matsa wa Rasha ta dakatar da mamayar da take yi wa ƙasarsa. Faransa da Birtaniya za su bai wa Ukraine cikakken goyon baya domin daƙile cin zarafin Rasha, inji shugaban Faransa. Ganawar tasu dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake sanya alamar tambaya game da goyon bayan da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump zai bai wa Ukraine, bayan da ya ce zai iya kawo ƙarshen yaƙi a cikin kwana guda. Babu cikakken bayani kan ko shugabannin biyun za su goyi bayan baiwa Ukraine damar amfani da makamai masu linzami masu cin dogon zango a cikin yankunan Rasha. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A farko kun ji cewa shugaban Najeriya Tinubu ya yi kira da a kawo ƙarshen hare-haren Isra'ila a Gaza. Haka zalika, fadar shugaban Najeriya ta ce tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar yana ƙyashi tare da baƙin ciki da matsayin Shugaba Bola Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa. Kun ji cewa gwamnatin Kwara ta ce dukkan ma'aikacin da bai yi rijistar jiha ba, ba za ta ba shi albashin ƙarshen wannan watan ba. Haka zalika, kun ji cewa Donald Trump ya tattauna da Shugaba Putin na Rasha kan yaƙin Ukraine. Kazalika, ƙasashen Musulmi sun fara taro kan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza da Lebanon a Saudiyya. Haka zalika, kun ji cewa harin Rasha ya kashe aƙalla mutum shida da jikkata 21 a Ukraine. Kun kuma ji cewa Faransa da Birtaniya za su baiwa Ukraine cikakken goyon baya domin daƙile cin zarafin Rasha. Masu sauraro, duka nan muka kawo ƙarshen labaran. Idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Kunnen ka nawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana. Wannan channel ɗin ita ce ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen ka nawa, ƙara da ɗaya ka sha labari.